Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina wa qurratu a'yunina Muhammadar Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal katib lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد, ya yan uwa, muna muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, kamar kullum dai a wannan gida muna ta ƙoƙari domin aikowa da asraru da laƙunƙuna dai gaba ɗaya abin da ya shafi sirrin taimako da magunguna da sauransu dai. Kamar yadda aka sani, yau ma Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko mun fito da wannan sirri wanda ake ciki, wanda duk ya gani inda ya san inda muka tsaya a cikin sirrin da muke magana, to ya san maganar da muke ciki insha Allah. Ci gaba ne a cikin wani sirri da muka fara muke ta bayani, za mu rinka takaitawa insha Allah. Wannan sirri, sirri ne na mace mai fushi. Mata in dai tana da fushi, to insha Allahu ka rubuta mata wannan sirri ƙafa 100 da guda uku, insha Allahu a bata ta sha, to za ta daina fushi bi iznillahi ta'ala. A ƙarama ce macen, a rubuta mata haka. In babba ma ce ita ma a rubuta mata haka. Matarka ce, a rubuta mata haka, za ta daina fushi insha Allahu. Ko matar ɗan uwanka ko mata haka ta zo neman taimako, akwai irin waɗanda za ka ga fushin su kansu ya ishe su, suna neman maraba da shi, ba su san dalilin da ke sanya su fushi ba. To insha Allahu a rubuta mata wannan sirri kamar yadda aka gan shi. Quraish, Quraishil Qamru, Quraishil Qamru, insha Allah haka za a rubuta shi kamar yadda aka gan shi, insha Allah haka za a rubuta shi, a maimaita shi sau 100. To bi iznillahi ta'ala, in dai magana ce ta fushi, to duk macen da aka rubuta ma wannan sirri ta gama yin fushi bi iznillahi ta'ala. Insha Allah kuma kamar yadda muka yi alkawali dai za mu rinƙa taƙaitawa saboda yanayin al'amura na rayuwa. To insha Allahu a nan wannan bayani mun taƙaita shi a nan kenan insha Allahu. Ga masu neman ƙarin bayani su a iya tuntuɓar mu domin jin bayanin abin da ba su gane ba insha Allahu. Kamar yadda aka sani, in Allah ya so ya yarda, sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya kai mu domin fitowa muku da wani muhimmin sirrin insha Allahu. Kamar yadda aka sani, an shiga cikin sunayen Allah, shi ma za a ci gaba da yi insha Allahu. Haka dai za mu yi ta tafiya bi iznillahi ta'ala. Allah shi biya buƙatunmu na alkhairi zahiri da baɗini. Allah ka saukar da alkhairi a gare mu. Allah ka yaye mu tashin hankula da haɗarurruka. Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.